Shiri dogo na mano da mutanen genga zamani ba ka ji maganin uban kowa ba na Ali Oshishi. Kai tiriri kai tiriri.
To masu sauraron mu, kamar yadda kuke saurara, ga wannan shahararren dambe wanda aka haɗa shi tsakanin Dogo Mai Takwasara da shi da Autan Ɗan Bunza, wanda za a yi wannan dambe na naira 100,000 idan Allah ya kai mu ranar Lahadi insha Allahu. Akan wannan dambe ga inda muka tattauna da Mamman Bashir Ɗanliti akan wannan dambe, za ku saurara yanzu insha Allahu, za ku ji yadda muka tattauna da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. A masu kallon mu, masu sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, ga mu ga wato Mamman Bashir Ɗanliti ciyaman. A yau ne ciyaman muka ji sanarwar cewa gagarumin damba tsakanin damban da ba taɓa yi ba tsakanin Mai Takwasara wato da shi da Autan Ɗan Bunza. An sa musu naira damban naira 100,000. Ciyaman, me ya jawo hankalin da wannan dambe da za a yi shi na wannan 100,000 da aka samu su?
To alhamdulillah, gaskiya abin da ya sa kun san ni dan ana a harkar dambe, ni professor ne a harkar dambe. Mutane suna kallo cewa a sa dambe tsakanin wane da wane. A jihar Kano aka fara gani, duk wanda ya fara gani a jihar Kano ya gani shi. Ya ga dambe tsakanin, an haɗa dambe a tsakanin Mai Takwasara da shi da Ebola. A lokacin nan kowa bai san kowa ba. Kuma kowa da jin labarin kowa na tashe. Shi ne sa aka sa wannan kuɗin, kuma ya ɗauki hankalin duniya gabaki ɗaya. Wanda har yanzu ba saba za mu samun wasan da ya ɗauki hankalin duniya mutane suka zo su gan shi ba irin wannan Mai Takwasara da shi da wannan. Ana sa kuɗi a dambe, ba a sa kuɗi da a dambe ba. Amma ba ka sawa kowane banza ka ce za ka samu kowane kowa ya ce za ka bai sa masa kuɗi ba, ba haka ake ba.
Gaskiya ne.
Shi yaro idan ya taso yana yin dambe, idan ka ce za ka sa masa kuɗi kullum, za ka sa masa kuɗi kullum, to ka kashe masa zuciyarsa, ko ba zai wani damben ba. Saboda zai tsaya ya mutu ne akan cewa sai an sa mai kuɗi zai yi. Kuma abin da ke faruwa a gidajen dambe kenan yanzu a Najeriya. Mu ko a nan jihar Kano muna sa dambe sai local gabi. Yanzu wannan wasan tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da Dogo Mai Takwasara, dambe ne wanda ba a taɓa maguna kama shi ba. Ko kaɗan ba taɓa kama shi ba. Kuma Autan Ɗan Bunza wayo, Dogo Mai Takwasara kuma hannu. Kuma shi kuma Dogo Mai Takwasara baya iya ɗaukar duka. Ba iya ɗaukar duka. Dogon Ɗan Bunza, Autan Ɗan Bunza kawai yana iya ɗaukar duka. Tunda amma an fi shi yawa. To amma idan hannun Autan Ɗan Bunza zai taɓa Dogo Mai Takwasara, to lalle fa za a yi babban barna. To da haka kowa a cikin su mun yi na observation zuwa shekara ɗaya da rabi ina dubawa, ba taɓa ganin an yi ƙoƙarin cewa an gwada wani ya kama wani ba. Dalilin sa ko ba wani zumunci ba ne ba, wasa ne kowanne shi da Gwamnati Kwasara yana ganin cewa wannan yaron mai wayo ne. Ba mamaki in na haushi ba zan haushi daidai ba. Shi kuma Autan Ɗan Bunza yana ganin cewa Dogo Mai Takwasara fa yana da hannu lokaci da kuma babba ne. Kaga da kowanne yana shakka kowa. To yanzu ta kama cewa a Najeriya ba wani dambe da za a hada wanda kuma kowa bai bari ba. Haɗa damben Dogo Mai Takwasara da shi da Autan Ɗan Bunza a buga mu gani, su yan arewa za su gane cewa alƙalman ina suka yi. Suna son Dogon Ɗan Bunza ya sarauta, amma suna tsoron kada dambe haɗa su da Dogo Mai Takwasara. Kuma da ya kai iyakan wajen su. To gwara yanzu a yi testin a gani, idan aka dan jarraba a gani, idan Allah ya bashi nasara ga yan arewa su ƙara hope cewa suna da wani jarumi a ƙasa. To shi ne sa muka cewa ya kamata mu haɗa wannan damben a yi shi kuma dan a biya wa ƴan kallo biyan buƙatar. Kuma idan kana dambe ba ta yi wace kana dambe a ƙasa ya zama da cewa a cewa wai wannan baya yi da kai, wannan baya yi da kai, wannan baya yi da kai, wannan ba daidai ba ne ba. Saboda me yasa in ka tsufa ka koma gidan kuma wanda zai ce bari je duba ka, za ce dan wani fa za ce abin ba taɓa dambe da shi ba, kaga ya zama ai ya zama yawa kenan. To dan haka wannan wasan local gabi ne wanda ni ba na haɗa kuɗi in ce wai wani so ka sa kuɗi kaza, zo ka sa kuɗi kaza. Ni horo nake yi, yara nake training, yara nake yunkura su zama cewa sun zama su ma sun dogara da kansu. Waɗannan mai idan ba fa yayin dambe yau da gobe to fa akwai matsala. Kuma ka duba yanzu abin da ke dawo mu da abin da ke dawo mu kungiyoyi a Najeriya. Na yi jinga da ɗan dambe na bashi naira 100,000, kuma ba zai dambe ba sai na sa mai kuɗi. To me haka kenan? Kaga ba ai komai ba. To su sai ɗauko ɗan ƙaramin yaro da yake tasowa ya fara tayansa yayi kamar kisa 30 ko 40 ko 100 da wani abu. Me ko a bashi ya kai irin kisa mahoro ya ce ya kisa 1000, ka gane? Me ko a bari yayi wari tukunna tukunna ya gama dan masa ya kuma tafi neman kuɗi. Sai tun yana ɗan yaro ɗan ƙarami ka fara sa masa kuɗi, to ka fara sa masa kuɗi na zai dambe? Ai ba zai dambe ba, sai kuma zai zama zai jango bere a din da ya je hau benci ya zauna ya ce sai an sa mar kuɗi. Kaga bai gama cin sa'anninsa ba. Amma Dogo Mai Takwasara kowa ya sani Ya gama kawo kololuwa, idan in hawa zai sauka zai. Autan Dan Bunza yana lokaci amma ya tafi, duk da ya ɗan yi deform ba kamar da ba, amma ai Autan Dan Bunza ya kai matsayin da cewa a Najeriya ma ana cire shi. To in ya buge mai Dogo Mai Takwasara, labin ɗinsa fa ya ƙara zuwa, ya ƙara bitin, ya tafi sama.
Ya koma
za su ce a ai ashe dogon dan Autan Dan Bunza yana nan, sunan zai ɗaga. To shi ne sa zaka duba tsari na cewa idan kana so dan wasa ya farfaɗo ko kuma ya wani abin kirki, zaka iya cewa ya ɗan uniform, ka haɗa shi, ka haɗa mai kuɗi, ya babban dambe ba mai kyau wanda ya tabbatar da cewa idan Allah ya taimake shi haye kuma sunan shi zai dawo. Shi ne ake haɗa, amma ba ɗan ƙaramin yaro da wannan abin nan, yara masu tasowa da yawa muna kallo yanzu ana sa musu kuɗi, kuma ka je ka biya ɗan dambe cinga. Ni ne cinga da ɗan dambe kuma na bashi kuɗi ya zauna, kuma zai dambe sai na sa mai kuɗi. Kaga Allah lalata damban. Kuma duk yawancin wannan abin da wani tsarki wannan ba daɗi za a ji ba, sai ana tsayawa labai yi improvement ɗin yara. Yanzu mutanen birnin Kebbi, na gode mutanen birnin Kebbi, kuma na ji daɗi. Faruku da ke birnin Kebbi, na duba bidiyo ɗinsa, na gani, na ga yana improvement ɗin matasa, an sa wasa na matasa, duka matasa ne ba wanda ya suna. Kaga daga nan Allah zai daga wani ya zama wani abu. To muna mu abin da yasa hankalin mu ga cewa bari mu koya musu, bari mu koya muku. Ga wani wasa na kuma local gabi ne shi ma, idan ƙungiya tana neman za ta iya to ta yi, idan ƙungiya tana so za ta iya ta yi ƙoƙari ta haɗa wannan wasan. Wasa ne guda biyu suna nan a ƙasa wanda in ka yi su kowa ya ce ka yi jinjina a Najeriya, kuma ka kai gaskiya, ka kai sheki a cikin ƙungiyoyin nan Najeriya. Amma ba zan gaya maka su kuma su tafi su sace, su je su lalubo su gani. Ni dai ga na wasan gidan gwamnati Kwasara, Autan Dan Bunza.
Autan Dan Bunza.
Ran yaushe za a yi wannan wasan?
Ranar Lahadi idan Allah ya kai mu za a buga wannan wasan. Kuma kowane na san da cewa ba wanda zai ce za mu ketara mai iyaka mu ce ga abin da za a yi ce ba za a yi ba. Dole mun magana tunda yana zaman mu, dole ya zo ya buga wannan wasan da ya biya mutane buƙatar su.
To masu kallo, kada ku bari a baku wannan shahararren wasa da za a yi shi wato ranar Lahadi idan Allah ya kanmu a 22 ga watan 8 2021 a wannan gidan dambe da ke jihar Kano a Ado Bayero Square. Sai kun zo. Ni ne dai naku Musbahu Kano YouTube.
Mai ƙarhi ina kai.
Zamani ba kan ji magani na Alhaji Ali. Dogo mai dogo zamani na Ali kuma zamani ba kan ji magani ba wanga zamani a yanzu. Wallahi da yadda Allah ya ɗaga ka kai ne maka Najeriya.
Zamani!
Haka Mai Takwasara yake da zamani. To, to, to.
Zamani lokaci akwai akwai babu. To ku zabi zangana jamawa Jamus ƙarami da babba, yare da manya, inda ya gangan Mai Takwasara ta gito yanzu gabansu ya hwaɗi. Dogo Mai Takwasarar 'yan dambe, langa-langan ƙarfe irin na kamfani mai yaji edo na mai hana ƙarya. Gwaron.